Wa taqri dhaif, duk inda aka yi bako, kai za ka tarbe shi, ka bashi wurin kwana, ka bashi abinci, ka warware mishi matsalar shi. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kai kake taimakawa wajen tsayar da gaskiya da zaman lafiya. Duk wanda aka zalunce shi, in Annabi ya samu labari, sai je ya tsaya. Kun tuna ba mun karanta a nan ba? Abu Jahal ya zalunci wani maraya, Manzan Allah ya je ya tsaya, ya yi mishi wurjan-wurjan tukuna, sai da ya fito da marayan nan kuɗin shi. Abu Jahal zai rashin kunya, ya samu maraya ya danna kuɗin shi, ce tafi, an ci tafi dubu. Ya ce to Allah ya isa. Ya ce Allah ya isa, a dama mu kanta muka rayu. Su Abu Jahal ai su tun da Allah ya tsine musu albarka, duk komi nasu haram ne. Allah ya sa, dama ita suke ci. Kawai sai Annabi ya gama rayan nan, lafiya kai na ganka wurjan wurjan? Ya ce Abu Jahal ne ya zalunce ni. Sai Annabi ya ce mu je. Yana zuwa sai ya ce kai Muhammadu, me ya haɗa ka da shi? Ya faɗi haka kenan, sai ga wani katon raƙumi ya zo zai cinye shi, sai ce tsaya ga kuɗin ka, sai ya jefa mishi. Shikenan. Ai kamar yadda Allah ya ce ne, illa ma dumta alaihi qa'ima. In suka ci kuɗin ka sai ka tsaya da gaske, in ba haka ba zai fito ba, dan su da haram suke rayuwa. Shine wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, duk abin da zai tsaye da gaskiya kana taimakawa. Ina son ku natsu da kyau, ku dubi waɗannan dalilai da Khadija ta kawo, waɗanda da su ne ta yi shimfiɗa cewa Allah ba zai bar Annabi ya wulaƙanta ba. A lokacin Annabi ba wa'azi yake ba, ba karatu yake ba. A lokacin Annabi tana kallon shi ne a matsayin mai gidanta, amma kuma yana da waɗannan qualities, yana da waɗannan siffofi, yana da waɗannan halaye. Na ɗaya, sadar da zumunci. Na biyu, gaskiya wajen zance. Na uku, dukkan wata wahala da wani ya shiga sai ka ɗauke mishi ita. Na huɗu, abin da ya gagara a samar da shi a anguwa, a gari, a ƙasa, sai kai ka je ka samo shi. Baƙo ya zo, ka tarbe shi, me ya kawo shi, ka share mai hawaye. Sannan duk abin da zai taimaka gaskiya ta tsayu, kana aikata shi. Kun ji dalilanta kenan. Kun ga wannan karatun nata ko? Ba a littafi ta karanta ba, karatun ka ne, amma daidai ne. Kuma waɗannan siffofin fa Annabi yana yin su ne kafin a fara mishi wahayi. Kenan sun yadda cewa duk mutumin da ka ga wata musiba ta sauka gare shi ko, to mugu ne. Yanzu ka je ka samu Yarabawa daga Ibadan har zuwa Legas ko, to idan mota ta taka mutum, to za su ce mugu ne. Don haka duk yadda zai kada mota ta taka shi, to zai yi, saboda a al'adarsu mota in ta taka ka ko, to kana da wani mugun abu ne, ko kuma tsawa ta faɗo maka. Ko kun fahimta? Ba musulmi ba ne, amma sun yadda cewa in ka ga bala'i irin wannan ya samu mutum ko, to yana da wani mugun hali ne. Abin da Khadija ma nan take so ta nuna kenan. To amma iyakacin karatun Khadija kaf ya ƙare. Fantalaqat bihi Khadijatu, sai Khadija ta ɗauko Annabi takanas, hatta atat bihi Waraqata ibn Naufal, har sai da ta kai shi wurin Waraqatu dan Naufal ibn Asadin ibn Abdul Uzza. An faɗi salsala iyayen shi da kakannin shi ne. Waraqatu dan Naufal dan Asad dan Abdul Uzza. Aisha ta ce wa huwa ibnu ammi Khadija, dan baffan Khadija ne. Wato ba ma kanin babanta ba ne, a'a, ɗan kanin babanta ne ko ɗan wan babanta, amma a lokacin su kenan mata. Don haka sai zama shine malaminta, shine ubanta. To ka tsaya a nan ka ga dacewar Annabi kuma. Matar da Annabi zai aura ta zama mishi matar farko, wanda ike malaminta ne, sai zama littattafan annaba yake karantawa. Annabi ko ta kusa ko ta nesa bai yi alaka da ɗan tsubbu ba.
Alhazan birni galibi za ga suna da 'yan tsubbu da ɗan abubuwa da ake yi musu. Yanzu Khadija in addu'a ta kama, in buƙata ta kama, kaji malaminta, littattafan annabawa yake karantawa. Yanzu da Khadija ta ɗauko Annabi ta kawo shi, wannan yana fassara maka kenan a rayuwar Khadija duk abin da ya same ta tana da malami mai mata addu'a. Amma da me yake mata? Da littattafan annabawa, karatu yake irin na annabawa. Sai Khadija ta ɗauko Annabi ta kawo shi. Gashi nan Aisha ta ƙara fassara maka akhi abiha, ɗan uwan baban Khadija shi ya haifi Warakatu. Kenan yanzu Warakatu da Khadija shine abin da Hausa ke cewa 'yan mazazar, 'yan mazazar, ma'ana da baban.